Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dad ya shafa kanta ya ce, "Malika matata, na faɗa wa ‘yarki kin mutu tsawon shekarun nan, sannan na maida gurbinki da ita." Ya fashe da wata irin dariya kafin ya fice daga ɗakin da baya da baya yana surkulle. 5:30, Haidar ya gama shirinsa cikin armless shirt, kakin kalar green, wato asalin kakin Land Army, sannan ya saka wando baƙi three-quarter, ya yi kyau sosai kamar wani safari brother. Fitowa ya sai ƙamshin turare yake. Ya kusan mintuna 3 yana jiran Hanifa ta gama shiryawa ta fito su tafi, amma shiru bata fito ba. A hasale ya wuce ɗakin ta ya shiga, tana tsaye jikin dressing mirror tana shafa mai, tawul ne daidai cinya ɗaure a ƙirjinta. Haidar kan mutuwar tsaye yana ƙare ma cinyoyinta kallo. Ihu ta fasa ta wuce bathroom da sauri har da kullo ƙofa. Tsaki ya ƙarasa jikin ƙofar ya shiga faɗin, "Monster kika gani ko me? Idan kin ga dama kar ki fito, ki bari na ƙara 5 second ina jiran ki, sai kin ga abin da zan miki." Daga haka ya fice wasa waje, amma me, cinyoyin Hanifa sun kasa ɓace masa daga ƙwaƙwalwarsa. Gajeren tsaki ya ce, "Ho ho ho, Haidar, what's wrong with me? Kan me ma zan tsaya tuno wannan yarinyar?" Tana fitowa ta ja dogon tsaki ta ce, "Ai ma kafi monster a gurina." A gurguje ta shirya cikin baƙar abaya, ta yi kyau sosai, kai ka ce domin ta aka yi kayan. Tun kan ta ƙaraso yake binta da ido, ta yi masa kyau sosai. Tana isowa ya taɓa baki ya ce, "Baki yi kyau ba." A ranta ta ce, "Oho dai, kai ma haka, ko kyau baka yi ba." Wayan shi ya ɗauka ya shiga neman layin Latifa har ta yanke ba a ɗaga ba. Dakewa ya yi kamar an ɗauka wayar sannan ya soma magana. "Hello darling, are you at home? Okay, bari na kawo ta yanzu ta zo ta baki haƙuri. Yauwa, sai na iso." Hanifa ta gama ƙulluwa tana jin sa har ya gama wayarsa, shi kuwa Haidar babu wayan da ya yi, kawai dai don ya ƙuntata mata ne. Buɗe mazaunin direba ya shiga, kamar ba za ta shiga ba, sai kuma ta buɗe back seat, wani uwar harara ya saka mata kafin ya ce, "Who is your driver? Come on, wuce ki dawo nan ki zauna kafin na yi ƙwallo da ke." Ta dawo front seat ta zauna, a zuciyarta tana mai mamakin irin tsanar da ya Haidar ya mata. Suna tafi cikin motarsa Mercedes GMK, wayar Latifa ya gani tana kira. Rejecting yayi ba tare da ya ɗaga ba. Hanifa kam sai kallo take, musamman da suka fita daga cikin barrack, don kuwa tun zuwanta bata taɓa fita ba sai yau. Kowane gate suka wuce sai gaba ɗaya sojojin sun miƙe suna sarawa Haidar, yana hankalce da ita. Sai kalle-kalle take. "Ke local camp, ki rage kallon nan naki mana, kar ido ya faɗo." "Oho, na manta, this is your first time a city kamar nan ashe." Bata ce komai ba sai sauke idanunta ƙasa da ta yi. Wayan shi ya ɗauka ya tura wa Latifa text, "Let us meet at the beach." Yana gama turawa, kamar jira take aikowa, cikin zumuɗi ta mayar masa da reply, "Okay love, I will be there right away." A tunaninta gidan su Latifa suka nufa, amma shiru. To her greatest surprise, beach ta ga sun zo. Sai da ta ji wani iri, don kuwa bata taɓa ganin ruwan teku haka ba. Tasbihi ta yi wa Ubangiji tana mai daɗa girmama buwayar Ubangiji. Fitowa Haidar ya yi daga cikin mota ya ciro sunglasses ya saka, kasancewar rana bai gama faɗuwa ba. Hanifa ta bi shi da kallo sai danna waya yake. Taɓe baki ta yi ta ce a ranta, "Da wannan kyan nashi yake ruɗe 'yan mata." Ta yi tsaki, ko me ma za a yi da namiji da ya fiye kyau, oho. Tana wannan tunanin Latifa ta iso gami da fakin motar ta a gefe. Wasu 'yan mata ne sun sha swimming trunk sai kwarkwasa suke ganin Haidar, gaba ɗaya cewa suke, "Wow, see handsome soldier." Latifa tana jin haka ta yi saurin fitowa daga mota ta nufo motar Haidar. "Hello my navy," ta faɗi gami da rungume shi. Bai so rungumar da ta masa ba, amma ganin Hanifa na kallon su ya sa shi matse ta a jikin shi. Ai kuwa kamar an daɓa wa Hanifa wuƙa haka ta ji, kasancewar glass ɗin motar na ɗage saboda AC da ke kunne.
Cikin motar ya sa Hanifa bata iya jiyo me suke cewa. Ita dai sai gani take suna rungume-rungume. Ta ja dogon tsaki ta ce, "Why will I even care? Idan sun ga dama su cinye kansu mana, ba runguma ba, watsatsu kawai." Haidar ya tallafo fuskar Latifa sannan ya ce, "I am together with my princess sister. Na kawo ta so that you apologize to her, kin gane?" Da sauri Latifa ta kira kanta ta ce, "Where is she?" Bude motar yayi yana mata mugun kallo kafin ya sunkuyo da kansa daidai kunnenta ya ce, "You can now come out." Ba musu ta murɗa handle ta fito. Da mamakinta, murmushi ta ga Latifa na mata gami da ƙarasowa ta rungume ta ce, "Oh, our dear sister, I'm sorry, kin ji? I hope daga yau za mu zama friends." Murmushin yaƙi Hanifa ta yi, ta kawar da kanta gefe tana jan tsaki a hankali. Hannu Haidar ya saka ya riƙo hannun Latifa suka soma tafiya. Iskan bakin beach na ɗiban baƙin gashin kansa. Duk wata budurwa da ke wajen nan, idanuwanta na kan Haidar. Latifa kam sai jin kanta take wata queen. Bakin ruwan suka ƙarasa. Latifa ta dunƙule yashi ta watsa masa ta sa gudu. Don suka soma wasan watsa yashi. Takalmansu suka cire. Latifa na naɗe wandonta don ruwan iskan yakan ƙaraso ya zo har kan ƙafarsu. Haidar da biyu ya biye wa Latifa suke shagalinsu kawai don ya ba wa Hanifa haushi. Taɓa baki ta yi ganin yadda Latifa ta yi tsalle ta faɗa kan Haidar suka zube gefen ruwa. Ba ta san sanda dogon tsaki ya fito mata ba. Kan yashi ta samu ta zauna ta miƙe ƙafafunta. Zuciyarta kamar ya fashe don takaici. Tana nan zaune kamar daga sama ta jiyo muryarsa. "Hello, beautiful." Da sauri ta ɗago tana dubansa. Tsaf ta gane sa. Abokin Yaya Haidar ne. Taɓa baki ta yi without saying a word. Zama ya gefen da shi ma ya miƙe ƙafafunsa ya ce, "I know you must be lonely. Can I give you a company?" Baki sake take kallon sa kafin ta ce, "Please, you can leave. I don't need your company. I enjoy being alone." Murmushi ya yi tsare ya ce, "Okay, idan ba za ki damu ba, mu je mu yi boat riding mana. I know you will enjoy it." Girgiza kai ta yi ta ce, "Please ka ƙyale ni. I don't want to do. Just leave me alone." Aisar ya yi murmushi kafin ya ce, "Beautiful, ba zan iya barin ki ke kaɗai ba. Please ki zo mu je mu yi. I assure you za ki ji daɗi." Tunawa ta yi ita mata aure ce, sai kuma ta ɗago ido ta hango Haidar da Latifa sai watsewarsu suke. Wani ƙatoton baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Bata san sanda ta miƙe ta ce da Aisar, "I think it will be interesting." Murmushin cin nasara ya ce, "Shall we?" Gami da nuna mata hanya da hannu. Inda boat suke suka ƙarasa suka shiga guda ɗaya. Ya kalle ta ya ce, "Kin ga yadda nake landing, to haka zaki." Suna zaune bakin ruwa bayan daɗin soyayya ya gama ɗiban Latifa ta kwashe komai game da zargin mahaifinta da take yi da mutanen da yake mu'amala da shi na sai da man fetur da su a Las Vegas ta gaya masa. Ya ji daɗi sosai. At least ya daɗa samun courage na ganin bayan zalunci irin na dad ɗinta. Ɗago idanu ya soma rabawa ta ina zai hango Hanifa don ya ga bata inda suka bar ta zaune. Gabansa ne ya yi mugun faɗuwa ganin ta da ya yi cikin boat da Aisar har suna hira suna dariya. Kamar wanda aka zabura haka ya miƙe. Latifa na masa magana ina ko sauraron ta bai yi ba. Ya nufi su Hanifa. Labarin horon da aka musu lokacin training ɗinsu na sojoji yake mata, ita kuwa sai kyalkyala dariya take. Ba su ankara ba sai ji suka yi an fisgo boat ɗin, duk da ruwan da ya kusan shanye ta bai hana shi cafko Aisar ba ya fidda shi cikin ruwan. A hasale yake faɗin, "How dare you, Aisar?" Nan boat ɗin ya shiga tangal-tangal don Hanifa ce kawai ta yi saura ciki. Sannan ko juya ƙafarta ta kasa yi. Nan ta shiga ihu tana kuka. Ba shiri Haidar ya yi jifa da Aisar cikin ruwan, shi kuma ya shige boat ɗin ya shiga tuƙa shi da sauri da sauri. Kana ganin sa ka san ba lafiya ba, fuskarsa ta yi jazur saboda ɓacin rai. Hanifa kam gaba ɗaya jikinta sai ɓari yake yi, sai kyarma take yi. Aisar kam dariya ya ce a ransa, "Haidar jealousy brother. Oho dai, yau na yi magana da beautiful, ko na san a hankali sai ta so ni." Swimming ya ci gaba da yi har ya fito bakin ruwan. Tuƙi yake yi da iya ƙarfinsa, rai ɓace, tafiya yake cikin tekun nan ga duhu ya soma sako kai. Cikin Hanifa gaba ɗaya ya ɗuri ruwa, ganin Yaya Haidar ba shi da niyyar tsayawa, ba shi da niyyar juyawa. To ina zai kai ta? Ga tsoro da ya cika ta ganin da ta yi a tsakiyar teku. Latifa da Aisar suna tsaye tun suna hango su har suka daina hango su, abin su ma ya so damun su, amma sanin Haidar sojan ruwa ne yasa suka ɗan kwantar da hankalinsu. Tunaninsu ɗaya shine to meye nashi na irin wannan fushin don kawai abokinsa na son ƙanwarshi. Lokacin da take dariya wa Aisar kawai yake tunowa ko shi bata taɓa yi mishi irin wannan dariyar ba sai wani banza wofi. Tafiya mai nisa suka yi suka hango rana tana dab da faɗi. Cikin ruɗani ta soma tambayarsa, "Yaya Haidar, ina za ka kai mu?" Shiru, bai ce mata komai ba. Ta sake tambayarsa a karo na biyu. Da ƙarfi ya ce da ita, "We are leaving to hell." Kuka ta soma yi tana roƙonsa ya maida ta gida.
Za ki rufe min baki ko sai na jefa ki cikin ruwan nan? Tsawon da ya daka mata kenan. Ya juyo da fuskarsa suna facing juna game. Gani ta idanuwansa ya yi jazur, haka ma face ɗinsa. Cikin ƙunar rai yake faɗin, "Sabida baki da hankali, sabida ke mahaukaciya ce shine har zaki biye wani banza da aurenki har kina wangale baki kina masa dariya ko?" Kallonsa kawai take yi yadda yake mata sababi. Shin wai meye nasa na takura mata? Gani ta dai ba son ta yake ba. To meye dan wani ya nuna kulawa a kanta yake damuwa? Idan maitan mazanki ne ya motsa, faɗa min zaki yi, hala na taimaka miki, ba wai ki kwaso mana zunubi ba, ni da ke. Yayi wani murmushi kafin ya ce, "Yarinya, zan cire miki maitarki tunda abin da kike so kenan." Toshe kunnenta ta yi gami da ƙwala ƙara ta ce, "Wallahi ni ba manyan maza ba ce, kuma ni babu abin da ya dame ni da su." "Shut up, da babu abin da ya dame ki da su, ai da baki biye masa ba. Final, na gama magana. Da ki je ki kwasa mana zunubi, gwara yau na taimaka miki na cire miki maitarki. Mayya kawai, ƙarama da ke sai bala'in son namiji." Kifa kanta ta yi kan cinyoyinta tana sharar kuka don bata ma san me za ta ce masa ba. Tana jin sanda ya juyar da boat ɗin, da alama da su ya juya kenan. Su Aisa suna tsaye suka hango su suna juyowa, haka har suka ƙaraso bakin ruwan. Gaba ɗaya Aisa da Latifa suka ƙaraso suna tambayar su lafiya. Ko kallo ba su ishe Haidar ba. Fisgo Hanifa da ke sharar ƙwallaye, bai ce musu komai ba sai mugun kallo da ya watsa wa Aisar. Cikin mota ya jefa Hanifa, Latifa na masa magana bai saurare ta ba, balle ya bata amsa, ya shiga mota da ƙarfin gaske fisge motar. Aisar da Latifa kuwa tsayawa suka suna mamakin kishin ƙanwarsa da Haidar ke yi har haka, ko matar ka iyakaci kenan. Tafe suke a mota sai shan ajiyar zuciya take, da alama ta ci kuka, haushi da takaici duk ya cika sa. Haka ya ringa wujijjiga su cikin motar kafin su iso gida gaba ɗaya jikinta ya yi tsami, gashi ta jiƙa jikinta gaba ɗaya. Yana gama parking ta buɗe motar ta fice, ɗaki ta faɗa ta kwanta a kan gado ta yi rubda ciki, ko cire jiƙaƙƙun kayan ba ta yi ba, ta shiga rera kukan takaici. Tunanin rayuwarta na baya take yi kafin ƙaddarar auren Yaya Haidar ya same ta. Yana shigowa gidan daga falo yake jiyo sautin kukanta. Ko kaɗan bai son kukanta, yana mishi ciwo sosai. Gajeren tsaki ya yi, duk ran shi ya gama ɓaci. Ɗakin shi ya faɗa ya yi wanka ya zo ya tada sallar magariba. Bayan ya idar, abubuwan da suka faru a beach suka shiga dawo masa. Quite alright, ya yi farin cikin samun rahoton da Latifa ta kawo masa game da mahaifinta. Amma his day was ruined idan ya tuna moment ɗin da ya ga Aisar da Hanifa a ciki. Da ƙyar ya miƙe ya nufi falo. Ya fi minti 5 yana bin ƙofar ɗakinta da kallo. Wata zuciyar ta ce ka shiga ka duba ta, wata zuciyar ta ce masa za ta yi tunanin kamar ka damu da ita kenan. Tsaki ya ƙarasa gami da murɗa handle ɗin ƙofar. Kwance ya same ta, ko cire jikakkun kayan jikinta ba ta yi ba, sai faman ɓari take tana rawar ɗari. Ya ƙarasa ya zauna a gefenta. Tattausan hannunsa ya sa ya tada ita, ya taɓa goshinsa ya ji zafi rau. Her temperature is very high. Ba ki da lafiya ne? Ya tambaya. Gyaɗa masa kai ta yi alamun eh. Bai ce komai ba ya miƙe ya nufi wardrobe ɗinta. Kaya marasa nauyi ya ciro mata ya dawo inda take. "Get up and change," ya faɗi yana kallon ta. Kasa tashi ta yi, sai ɓari kawai take yi sosai, zazzaɓi ya rufe ta. Zama ya ɗago ta, ya zara gyalen da ta yi lulluɓa da shi. Kallon gashin ta yayi, ya yi baƙi wuluk da shi, irin nasa sak. Luwa Hanifa ta yi ta faɗa jikinsa, har cikin jikinsa yake jin yadda jikinta ya ɗau zafi. Sosai ya tausaya mata, ji yake ina ma ciwon ya dawo jikinsa, ita ta sami lafiya. Yana jin ɗumin numfashinta cikin jikin shi. Da ƙyar ya iya cire mata abaya, ɗan top ne cikin jikinta. Ya ƙura wa ƙirjinta ido. Da ƙyar ya yi ƙoƙarin saita kansa kafin ya sa hannu zai cire mata 'yar rigar, hannunsa ya ji ta riƙe alamun kar ya cire mata. Miƙa mata rigar ya ce, "Ki canza kafin na dawo, sanyin ruwan shi ya sa miki zazzaɓi." Daga haka ya fice ya nufi kicin ya haɗa mata tea mai zafi, ya ɗauki paracetamol a first aid. Sanda ya dawo, ya samu har ta canza riga, ta kuma kwanciya, ta takure cikin bargo. A hankali ya yaye bargon ya miƙa mata tea ya ce ta sha. Za ta yi gardama ya ɗora yatsansa kan lips ɗinta ya ce, "I don't want to hear any excuse. Oya, tashi ki sha." Karɓa ta yi ta soma sha da ƙyar. Ta ɗan sha sosai, sannan ya miƙa mata paracetamol ta sha. Tana sha ta koma ta kwanta. Gyara mata kwanciyar ta yayi, sannan ya rufe mata bargo ya kashe wutar ɗakin ya fito falo. Washe gari Hanifa ta ɗan ji sauƙi. Sai da Haidar ya tabbatar ta sha maganinta da abinci kafin ya fita ofis. Yana zaune yana duba takardun.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.